Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayar mace. Kashi na biyu. Da sauri ta angaje shi ta yayin murigarta ta nufi ƙofa da mugun gudu. Tana hawaye tare da cewa Allah ya isa na, kai mugu ne. Ni ban hana ka shan kirjina ba, amma bana son ake taɓa min jikina. Ina jin tsoron zafin da ake ji. Yana kiranta amma bata saurare sa ba sai da ta kai bakin ƙofa. Ta je ta da tsaye da makulli. Kawai ta durƙushe ta sa kuka, ya iso bayanta. Ya ɗaga ta cak ya nufi ɗakin da suka fito. Ya bankare sai sanya abinsa a tsakankanin cinyoyinta. Yana gogawa yana binta. Da wannan dabara ya samu ya fitar da ruwansa. Ya janye ya matse mata shi a cinyarta. Ya faɗa sama katifarsa yana mayar da numfashi. Tishu ta yaga ta goge inda ya zuba mata abin. Ta mayar da kayanta ta juya za ta fita. Ya kira sunanta. Ta tsaya ya miƙe haihuwar uwarsa ya zaro kuɗi masu kauri ya miƙa mata. Ta sa hannu ta ƙara cewa don ma baki bari na shiga bane da 50,000 zan baki, ga 30 nan ki rage zafi, sai mun sake haɗuwa. Ko da yake ni ba mazauni bane, ina aiki ne da hot cout a can na fi zama, amma duk sanda na shigo gari zan neme ki. Bata ba shi amsa ba, ya buɗe mata ƙofa ta fice. Lokacin duhun dare ya tsala sosai. Ta san ba ta da matsala da Bafi in dai ta kai masa kuɗi to ya wuce. Hakan ce kuwa ta sa ta zare 15 ta ɓoye, ta fito da 15 ta nufi gidan. Ta koyi sa'a ta ishe shi zaune a ɗaki yana cin tuwo. Yana ganin ta ya taso kanta. Ta ja da baya ta ce, "Dan Allah Bafi, karka da ke ni, wallahi ba yawan banza na tafi ba, kuɗi na tafi nema." Dariya ya ce, "Haka ne yarinya, nawa kika samu?" Miƙa masa ta yi tuntsire da dariya ce, "Shegiya yar na gada, haka nake so. Wani ɗan albarkar ne da ya san darajar bariki ya baki wannan kuɗaɗen? In ce dai kin bashi ya ƙoshi." Turo baki ta, idanunta ya ciko da hawaye, ta ce, "Ni ba fi tsoro nake ji." Bugu ya kai mata ya ce, "Au, dan uwarki ke bakin ciki kika samun a harkarki, ki ba da jiki, ki ba da jiki kin bar shi sai tsatsa yake yi. Kya ci ubanki ranar da aka tashi kankare tsatsar kuwa. Yanzu Safiya da kin bashi akila 30 zai bayar sadakin budurwa, ki samo shi a rana ɗaya, kin tsaya kina hauka. Ni ina ruwana, ke kika ga duhu. Ga 2,000 ki sai wannan abar da kuke sawa kuke ɗago da nonuwanku, sai ki sha madara ta 500, ki ci tsiren 500. Amma fa tafiyar ki Fatakwal tana nan, sai kin je kin dangalo man arziki. Alhaji Hakim Urwat har Makka zai kai ni in dai kin bashi haɗin kai." Yana shirin fita Kumbo ta riƙe sa ta ce, "Ai wallahi sai ka bani wani abu, domin ba kai kaɗai ka haifi yar ba. Wahalar da na sha ma kai baka sha ta ba, kwatanta ma baka sha ba. Yo uwar mai ma Safiya ta ci daga gare ka banda." 3,000 ya cilla mata ya ce, "Bakar algunguma, aiki kike hana yarinyar nan abin arziki. Ni kuwa duk bakin cikin mai bakin ciki sai na ci da gumina. Allah ma dan na huta ya bani ɗiya mace." Tuna iyayen na Safiya suka fara takaddama akan kuɗin da ta je aka lalube ta aka bata, take kallon su, hawayen fuskar ta wani yana bin wani. To waya za ta yi ne? Allah ya san ba ta so take ba wa maza damar luyu da darajar ta ba, sai dai ba ta da wata mafita da ta wuce wannan. Daga Bafi har Kumbo yare ɗaya suka fi fahimta a rayuwarsu, shine yaren Ungo. Ta sani Bafi tsabar kwarewa a barikice ta sa shi yi ma kuɗi mugun saba da yake iya fansar da komai domin sa, don kuwa girman darajar wannan abin gare shi. Ita kam Kumbo talauci shine yake sanya ta wannan ɗabi'a. Bafi tun suna ƙananu ya sakar ma Kumbo ragamar komai na rayuwarsu. Ita ne cin su, shan su, suturar su, hatta kuɗin haya ita ne take biya musu. Gashi duk sana'ar da ta fara sai masifar Bafi ta kori kwastoma. Wannan ta sa lokacin da Bafi ya fara ɗora yarinyar tasu a wannan hanya, da farko ta yi yaƙi da abin, amma daga baya sai ta rabu da ita. Abu ɗaya da Kumbo ke faɗa mata, duk yadda za ta yi ta karɓi kuɗi a hannun ƙadangaren bariki ta yi ta karɓa, amma kar ta taɓa sakacin yarda wani Yahuda ta ya san ta ɗiya mace. Da wannan Safiya take ganin wai a haka gara Kumbo da Baffi saumaitan da ɗoriya. Sai da Baffi ya fice sannan Kumbo ta lura da halin ɗiyarta da take ciki. Ta matso gabanta ta ce, "Su kenan kuɗin da aka baki ko kin yi halin?" Ajiye numfashi ta zura hannunta cikin fan ɗinta ta zaro kuɗin ta miƙa wa Kumbo. Ta yi sauran sanya hannu ta karɓe ta ce, "Bismillah, na karɓe su da alkhairi. Yato, wani ɗan asara ne ya baki waɗannan manyan nairori haka?
Sun koyar da kai ta tana neman gurin zama, ta ce, "Kumbo, ba ma son zuwa Fatakwal ɗin nan. Ina jin kamar wani lasisin bariki ne Bafi yake son bawa rayuwata. Kumbo, da Bafi zai amince ya bar ni aure na, na daina rabawa mazan banza albarkatun jikina. Allah, har yau ban san daɗin namiji ba, amma fa duk ranar da aka bari na sani kamar akwai matsala, don komai zai iya faruwa. Kumbo, ba zan ji kira ba tunda makarantar da na taso a ciki kenan." Dafa kanta Kumbo ta ce, "To yanzu Safiya, waye isa ya hana wannan bauɗaɗɗen uban naku? Ƙudurinsa ya zo ya ce sai dai ki zaɓi ɗaya, ko dai ki je gidan wannan buzan hakin Orot ɗin, ko kuma ki tafi aikatau ɗin da ya ce za ki tafi England gidan Turawa. To ni dai sai nake ganin da ki je ki aiki a ƙasar ƙarƙashin mutanen da ba addinin ku ba, gara ki yi a jinsinki." Turo baki Safiya ta ce, "To shi wannan ɗin ina gidansa, matarsa da yaransa, kuma hayar girki da me zan ke yi masa na wata nawa ko shekara nawa?" Yarfa ya hannu Kumbotai ta ce, "Wannan sai dai ki tambayi uban naki, shine ya san me tsarin su. Ke ba fa haka nan ce ta sa uban ke yake jin zai bata hayar ki ba. Wata caca ya je ya shiga ta manyan attajirai, shine ya rasa me zai sa matsayin tushe, kawai ya ce ya saki duk wanda ya ci shi zai ba shi ke matsayin haya, ko kuma in ce baiwa ko kuyanga na adadin shekarun da mutumin yake so. Idan kuma shine ya ci, za a ba shi gida a Abuja, sannan za a ba shi jarin miliyan 50. Wannan shine asalin yadda aka yi kika zama mallakin hakim ba tare da aure ba." Jinjina kai ta ce, "Caca Kumbo, yanzu darajar ɗiya mace ta yi faɗuwar da za a sanya ta a jerin abin da caca za ta ci?" Murmushi Kumbatai ta ce, "To shi ya ga hakan ya yi masa. Ni fa wannan abu sai dai a yi haƙuri, ɗauki wanda ya fi sauƙi, amma duka babu wani na kirki." Tashi ta shiga haɗa kayanta cikin akwati ta ce, "Ba zan je London ba, domin Sakinan Bala abokin Bafi daga zuwa London ta je Turawan nan suka kwakule ta, suka jona mata HIV kuma suka koro ta. Kumbo, zan je Fatakwal duk da raina bai amince da zuwan ba, amma sannan duk umarnin da aka bani zan yi biyayya, amma kuma a ƙarshe wani abu zai faru, ban ce ga abin da zai faru ba, sai dai ni na san zan zamewa dan caca tero, zan gagare sa kuma zan yi masa barna." Da sauri Kumbo ta ce, "Ke ki bar faɗa, ban son sakarci." Murmushi ta bayan ta gama haɗa kayanta ta ce, "Saura kwanaki 3 mu gama final exams ɗinmu ta gama NCE. Zan kammala ta, ban yi wani ƙoƙari ba, amma zan yi ɗan dabaru wajen ganin na samu abin da nake so. Kumbo, ki ci gaba da yi min addu'a, amma fa ina cikin kwale-kwalen kifewa a kogin sayar da jiki don biyan buƙata, domin kuwa zuwa yanzu na fahimci kasuwar ta fi kawo tsararrafin ta sarrafin rayuwa kenan." Da wannan furucin ta kwanta tana sakawa da warwarewa. Prof Ma'aruf ya faɗo mata, shine babban matsalar ta a makaranta. Yana son bata matsala ko lokacin da take ƙoƙari wajen karatu, bare yanzu da wasa ya shiga zuciyarta. Take ganin asarar lokacin batawa wajen sauraron lecture da attending class. Gara su yi yawo ita da ƙawarta Salma daga wannan hotel zuwa wannan. Rayuwa da Salma akwai kwashewa, duk da cewar ta ki sakewa maza jikinta, amma tana cin daɗi gurin Salma. Ba ta ganin asarar kashe mata ko nawa ne. Juyi ta rungume filo tare da limshe idanunta, tana tuna rana ta farko da suka fita da Salma. Suka je gidansu lokacin inna bata nan, sai yayan Salma wanda yake ba su kuɗin makaranta. Wannan rana duniya ta ba wa Safiya tsoro, domin ta ga abin da ya girma hankalinta a wannan kurman gida da ya fi nasu ƙazanta. A ɗakin Salma suka sauka, ta zubo masa abinci ta kawo masu. Suna zaune suna cin abincin, Abdul ya shigo, daga shi sai gajeren wando. Yana kiran Salma ta miƙe da sauri ta fita can. Shiru shiru Safiya ta Salma bata dawo ba. Hakan ya bata damar miƙewa don sauke ɗauke plate ɗin da suka ci abincin da kuma wanke hannunta. Turista ta tsaya ganin abin da ya girma hankalinta da tunaninta. Abin da in banda sau ɗaya da Salma ta kunna mata a waya ba taɓa gani ba. Daga Salma har Abdul tsirara suke haihuwar uwarsu, sai lashe juna suke yi. Jikin Abdul a hannun Salma tana ta mulmula shi tana shafukanta. Zamewa Safiya ta yi. Zamewa Safiya TV suka yi ta tsaya a jikinta na rawa, amma kuma ta kasa tafiya. Sai kallon da take yi, ba Salma ce ta zame mata abar kallo ba, a'a, baƙuwar halitta take jin labari ita ne abar kallonta. Kawai kyallen abin Abdul ɗin da Salma ke ta jujjuyawa ita take kallo, har wani ɗaukar idanu take tana fitar da wani ruwa mai garai-garai. Ganin yadda ya dadumi jikin Salma ya sanya a bakinsa yana tsigar jikin Safiya. Tsigar jiki ya sa tsigar jikin Safiya tashi. A firgice ta ce, "Wayo Salma, zai cije ki fa."
Wannan furici tare da faduwar plate ɗin su ne suka dawo da su daga duniyar shanawar da suka tafi. Duka suka zuba mata idanu, musamman Abdul da ya jima yana kwaɗayin aron gama da ita. Yana ji a ransa yau ga ranarsa. Murmushi kawai Abdul ya yi mata, ya kamo Salma ya sake dadimarta hannu biyu yana jujjuya. Ita kuma sai wani nishi take tana shafo jikinta da yake ta tsiyaya, tana lasar ruwan tare da karkada jikinta. Can ce ƙasa ta sa jikin Abdul a bakinta ta fara tsotsa. Ya ja wani dogon numfashi tare da ɗan ƙanƙame kanta yana wani irin nishi da ke ƙara saukarwa da Safiya kasala. Tsoronta yana ninkuwa, tana tambayar kanta, to wannan wace irin rayuwa ce? Dama Abdul ba yayan Salma bane? Bata samu damar dawowa daga wannan lulun tunanin ba. Ta ji Salma ta saki wani ihu, abin da ya dawo da ita hayyacinta. Ta sake zuban ya masa idanu, ganin Salma ta yi durƙushe, ta yi goho, shi kuma sai an tiya mata jiki yake yi. Safiya bata san sanda ta isa gare su ba cikin wata irin muguwar filin. Ta matsa tana ƙara kallon ta sa hannu ta zuge zip na rigarta. Ta sanya hannunta ta fito da jikinta ta fara tattaɓawa. Ba tare da ta yi aune ba ta ji an finciko ta. Bude idanun da za ta yi ta ganta a hannun Abdul. Ya buɗe idanunsa a kanta, har lokacin bai daina an wa Salma jiki ba. Ya lashi lips ɗinsa tare da ɗora su a wuyan Salma. A wuyan Safiya, ya sa hannu ya balle mata bra. In ya kama jikinta yana matsawa sosai ta ji wani zafi, sai dai bai bari zafin ya yi tasiri ba. Ya ɗora harshensa a kan jikinta inda bata sanya aka yi ba ta ji sanyi a gurin, kawai sai ta ji ana lashewa tare da ita dai bata sanya aka yi ba ta ji ta a saman katifa. Abdul na ta tsotse mata jiki. Salma na ko da abin ya tarun ma Salma hawa kanta ta yi. Sai da suka huta sosai suna makale da juna. Salma ta miƙe ta haɗa musu ruwan wanka. Duk kunyar Safiya tare suka yi wanka da Abdul da Salma. Sannan suka fice baki ɗaya a kunyace. Take abinka da wadda bata saba ba. Shafa fuskar ta Salma ta ce, na bi jikin mata da yawa mai sofi, amma kuma ban taɓa bin jiki mai daɗi da daɗi ba irin naki. Anya kuwa? Please, me ya sirrin daɗinki? Ni ma na ji shi. Ina kuma ga maza masu doguwar sanda da za su shiga lungu da saƙo. Lamshe idanunta ta ce, amma da yake da yaya Abdul ba iyayenku ɗaya ba ko? Na ga kuna wannan rayuwar. Dariya suka sheke da ita. Salma ta ce, waye ya faɗa miki? Ani iyayena sun mutu tun ina karama. Nan gidan siya ya Abdul ne, wato Sabsi. Ina son maza, gashi daɗina ya ƙi min aure. Ke mu fa dad cewa ye ko zancen love ya ji muna yi sai ya hukunta mu. Muna tsoron hukuncinsa, kin san soja ne, shi yasa muke rage wa juna zafi ta wasu hanyoyin. Ni fa yanzu ta kai ban jin daɗin maza kamar yadda nake jin daɗin mace ‘yar uwata. Ta bai baki Safiya ta ce, dole ku so wallahi. Ni ma na ji ina so, ashe haka yanayin yake da cire kewa da kusa da damuwa. Ni bafina ne yake son ya sa ni a wannan harkar. Kumbo tana hana ni, tana ce min har yanzu ban san kaina ba. To yau dai na leƙa na jiyo, sai dai fatan Allah ya tsare. Wani babban mayar suka isa, Abdul da Salma suka yi wa Safiya sayayya ta ban mamaki. Sai da suka kai ta har gida, Kumbo tana tambayar su ina suka samu kaya. Bafi ya shigo ya gani, aiko ya rinka sanya musu albarka. Ya ce, kai, amma da ganin ku ƴaƴan masu kuɗi ne ko? Wannan kuɗi da kuka kaso wa yatu, ai dama ne kuka zo kuka bawa da kun taimake ni. Kallon juna suka yi, ya Abdul ya ce, ai babu damuwa Bafi, kai ma ga naka. Na ya zaro kuɗi masu kauri ya ajiye masa. Bafi har da durƙusawa kamar zai kwanta yana masu godiya. Suka yi masa sallama suka tafi. Tun daga wannan rana shikenan Safiya da Salma suka zama shaƙiƙan aminai da ba a jin kansu. Dan ma Safiya ta ki sakin jikinta ga kowa, iya Salma take bawa dama su sheƙe ayarsu. Sai Jibril mai kemis, shi ko Abdul sai dai a ɓoye ko kuma idan Salma ce ta gayyato ta shine za su haɗu su bashi caji. Miƙa ce ta sanya filo a ƙasanta ta matse. Tunanin da ta tafi ya haifar mata da wata azababbiyar sha'awa. Gashi dare ya raba, bare ta ce za ta nemi wata mafita. Dole sai tashi ta tsiya ruwan zafi, ta je ta watsa wa gurin, ta sha ruwan sanyi a randa.
Sannan ta samu relief. Ta dawo ta kwanta tana tunanin ta inda za ta ɓullo wa Prof Ma'aruf ya bata abin da take nema ba tare da ya ce dole sai ya bi ta ba. Dan sarai ta sani Ma'aruf bunsuru ne, haka ya gansa ya bassa. To masu saurare, a nan za mu dakata.